Masu tuƙa adaidaita sahu sun bayyana goyon bayansu ga ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Gombe, Jamilu Isyaku Gwamna, yayin da shekarar zaɓe ke ƙara ƙaratowa. Ƙungiyoyi da dama sun fara bayyana goyon bayansu ga ɗan takarar da suke buƙata. Ƙungiyar masu tuƙa adaidaita sahu a jihar Gombe ta fito da yawa domin nuna goyon bayanta da haɗin kai ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, Dr. Jamilu Isyaku Gwamna, gabanin zaɓen fidda gwani da za a gudanar a ranar 23 ga watan Mayun shekarar 2026. Shugaban ƙungiyar tare da sauran shugabanni sun tabbatar da cewa
Mun fito mu ƙungiyar Keke Napep kwanmu da ƙwarƙwatanmu domin mu nuna goyon bayanmu da kuma jinjina ga mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a bisa zaɓin da ya mana, da ya zaɓo jajirtacce wanda zai zo ya sake ɗaura Gombe a tudun na tsira.
Kamar da ka gani, mun fito za mu taya, za mu yi wa Jamilu Isa Gwamna solidarity a matsayin wanda APC ta tsaye da shi ɗan takarar jihar Gombe.
Membobinsu sama da mutum 400 da suka halarci tattakin na lumana daga fadar mai martaba Sarkin Gombe zuwa gidan ɗan takarar suna ba da cikakken goyon baya a kan takarar tashi. Da yake jawabi a gidan shi, Dr. Jamilu Isyaku Gwamna ya nuna godiya bisa goyon bayan da ƙungiyar ta bayar, sannan ya yi alƙawarin ci gaba da kawo sauye-sauye a fannin sufuri a jihar ta Gombe.
APC daga sama, daga ƙasa, a kawo Bola Ahmed Tinubu da sanatocinmu da gwamna da kuma 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha, a kawo su.
Ana kallon wannan gangami a matsayin wani babban yunkurin siyasa gabanin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, yayin da ɗan takara ke ci gaba da tattaunawa da hulɗa da ƙungiyoyi da masu ruwa da tsaki a faɗin jihar ta Gombe.